To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana MI Hassan. To, alhamdulillah, wannan gari na birnin Zazzau a na Zaria kenan. Mun zo shi ne sanadiyar wani labari da muka samu na wani ɗan uwanmu, aminin mu kuma memba na 5T kuma chairman na Zaria. Sun samu accident a dawowansu daga jihar Kano, normal call, sun samu accident a hanya, amma alhamdulillahi Allah Ubangiji ya taƙaita. Abubuwan kawai da aka ɗan sami a matsala a kai shine motar shi, amma yana nan cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Na zo na gan shi, sai dan abubuwan da ba a rasa ba na ɗan ciwuka da ke jikin shi, amma wannan babban nasara ne gaskiya, domin yanayin da na ga motan gaskiya hankali na tashi, duk da ban da lafiya a lokacin, amma hankali na tashi wallahi a wannan daren. Dan a wannan daren na kira jama'a na da yawa, musamman ma PRO da sakatare, akan su bibiyan mana to me yake biyo biyo baya. To alhamdulillah, sai ya gaya min a ai da ma sauƙi tunda ba a rasa rai ba. To gaskiya wannan yasa na ce to gaskiya in na samu sauƙi za mu zo mu duba wa'innan bayan Allah, kuma mu ga halin da ake ciki, mu san kuma me ya kamata a yi a kansu. Wannan shine makasudin mu da zuwa wannan gari na Zaria insha Allahu rabbi. Ni fata na gare su gaskiya Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya, kuma Allah Ubangiji ya maida musu alkhairi. Kuma a gaskiya alhamdulillahi mun ga sun tarbe mu hannu bibbiyu, musamman ma da shi wanda ya accident ɗin, Malam Mustapha ko. To alhamdulillah, Malam Mustapha muna mishi fata alkhairi, kuma ina taya shi farin cikin kasancewar da na gan shi a haka. Don gaskiya a yanayin da na ga mota, kamar yadda na faɗa, gaskiya ban yi tunanin wani ya ma fita a motan ba. To alhamdulillah, kuma sai na gan shi a yana tafiyan shi, kuma har da shi ma aka tarbe mu. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya kare dukkanin musulmi, Allah Ubangiji kuma ya maida mishi alkhairi.
To assalamu alaikum warahmatullah. Ni kuma sunana Nasiru Muhammad Sani, kuma PRO ne na 52 Kaduna State of Nigeria. To alhamdulillah, masha Allah, muna gode ma Allah madaukin sarki a bisa wannan jagoranci da ya ba mu a ƙarƙashin shugaba na chairman MI Hassan. Lalle wannan abun ya zo mana gab muna cikin gajiya, mun dan zuwa za mu dan huta mu dan sharara, sai kuma ga bidiyo na yawo, sai kuma ga bidiyo na ai ashe na dan uwanmu ne wanda suke tasowa daga Kano zuwa Zaria. Kuma in ce ma mun wuce su, don su gaskiya motar su ma yana gaban mu, mun wuce muna bayan su, dan sai da muka san to ashe mun wuce motar ma kila ma mun wuce ma kila ma da mutane a gurin mu sani ba muka wuce. To alhamdulillah, ba mun zo mun ga wannan abu bai mana daɗi ba, kuma an zazzaga shi an gama waɗanda ya kamata ciya mai kira mu ce to lalle a yi ƙoƙari a shirya tawaga wanda za a sa rana dan a samu a zo a ga duba a wani bawan Allah. Ya tafa tambaya na yaya jikin shi yake. To a cikin daren nan bai yi bacci ba, na ce tabbas sai na kira na ji shi inda yake ce mu a to lalle alhamdulillah sauka lafiya, amma dai sai dan buguwa ne, amma dai alhamdulillah kowa ya fita da rayuwar shi da kafon shi. Mu to alhamdulillah muna gode ma Allah, kuma Allah shi ƙara kiyaye gaba. To bayan nan mun gama nan kuma muka shirya rana za mu zo a yau kenan Alhamis, muka zo da kuma jagorancin shi akan cewa to a ƙoƙari a dan samu dan abin da za ka mashi, dan lemu, dan ayaba na sauran members na jihar Kaduna. Saka muka ƙoƙari muka tattara. Saka ina amfani da wannan dama a madadin yan 52 na jihar Kaduna gabaki ɗaya, suna taya Malam Mustapha jaje da nuna alhini a bisa wannan abu da ya faru. Muna fata Allah ke gaba. Kuma a cikin members ɗinmu na gidanmu sun suka ɗan tattara, an ɗan soman taɓi ne, soman taɓi ne aka ɗan fara kawo shi ɗan lemu ya saya ₦55,000, wanda insha Allah daga ciki wasu za su zo baya. Sannan kuma shi mai girma ciyaman ɗinmu da kan shi ma ya ɗauki ₦200,000, wancan na abu ne wanda kuma ce sai lemu, duka dai a cikin sai mu soman taɓi ne. Insha Allah duk abubuwan da aka tara kuma daga baka cika tarawa, insha Allah kuma za mu dinga ƙoƙari muna samu da shi. Muna fatan alkhairi.
Ya shiga, ya shiga.
Ya Me ya shiga?
Ya shiga.
Text ko?
Kuɗi.
Daga account ɗin wa zuwa ina?
Daga account ɗin chairman zuwa account ɗin Mustapha Aliyu Hassan.
Shi chairman wa kenan?
Chairman MI Hassan.
To nawa suka shiga?
200,000.
Allahu Akbar. 5TU. 5TU.
Sunana Awal Alhassan ya kasai, ni ne chairman Soba Local Government 5T.
To gashi kun kawo ziyara, shin me zaka ce game da wannan ziyara?
To ziyara alhamdulillah, manyan jagorori duk sun halarci wannan ziyara sakamakon duba dan uwanmu wanda suka samu hatsari daga dawowansu normal call daga Kano zuwa Zaria. Kuma duka 'yan uwa na sako na local government duk sun halarta, kamar ni daga Soba gashi na zo Sabon Gari da sauransu duka. Don haka a mu ciyamomi na local government da madadin jama'a mu duka na local government muna miƙa godiya ga Allah, kuma muna miƙa jajen mu ga wannan dan uwa namu da wannan abin ya faru da shi.
Sunana Mustapha Aliyu Hassan, kuma ni chairman ne na Zaria Local Government na 5TU.
Lallai ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske, lura da wannan gangami da aka yi na al'umma tun daga Kaduna da wurare daban-daban wanda suka zo don su duba mu, su ga halin da muke ciki. Lallai muna cikin farin ciki matuƙa, lura da 5TU tafiya ne na 'yan uwanta, ba tafiya ne na kawai kuɗi ko abin nan ba, a'a, 5TU zumunta yake haɗawa. Lallai muna godiya ƙwarai da gaske ƙarƙashin jagorancin Chairman MI Hassan. Lallai an samu kuɗi mai tarin yawa, alhamdulillah. Shi a karan kansa chairman ya ɗauki naira kuɗi ₦200,000 ya ba mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan akwai kuma members da suka zo haka dai kuma sun ba da haƙuri da irin yadda abin nan, sun ɗauki ₦55,000 su ma sun ce gashi don mu abin nan. Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ninninka arzikin waɗannan mutane, Allah kuma ya sa su koma gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Da farko sunana Shehu Galadima, nan a Locust ne a cikin birnin Zaria. Makasudin wannan taro, ɗan uwanmu ne na 5TU da ibtila'i na accident ya faru da su. Shine dalilin da ya sa shugabanmu na jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin MI Hassan aka wakilto jama'u da yawa aka zo domin a taya mu jajen wannan ibtila'i da ya faru a hanyar dawo. Wannan yana nuna mana cewan tafiyan mu tafiya ne na alkhairi.
To, sunana Alhaji Abdulhamid Dalhatu daga nan Zaria. To, muna mushi fatan alheri kuma da irin wannan ingantaccen shugabanci da yake yi, saboda ya nuna ya damu da mutanen shi, mutanen shi suna cikin zuciyar shi. So muna mushi fatan alheri, yanda ya zo lafiya Allah ya koma da shi gida lafiya. Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode a madadin mutanen Zaria.